Wani ya karɓi ta dama, ta dama.
Ta dama.
Bar wayan nan, bar wayan.
Hankali. Kuɗan sassaƙe.
Fita, ka fita za a gyara. A kunce ke?
Eh, daidai ne. Je ka biyu. Je ka.
Sa hannu dai. Wali. Alhaji, Wali.
Sai ku gama nan.
Abin da za sa ka sani. Ina Wali bai? Zo ku fara samu. Ni ba ka san. Karba, Faisal. Wali. Alhaji.
Come your shoe. Where Alhaji?
Ku gyara.
To, tashi kawai, kawai.
Wato kamar yadda kuke gani, wannan maƙabarta kenan a nan cikin garin Abuja na barikin sojoji. Kuma Allah Ubangiji ya wa Alhassan Haruna rasuwa, shi ne muka kawo shi cikin wannan maƙabarta. Za a yi jana'izan shi kamar yadda addinin Musulunci ya sharɗanta. Da fatan Allah Ubangiji ya ji ƙansa, Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa abin da ya bari a baya, Allah ya raya su cikin albarka, Allah ya sa su kasance masu yi masa addu'a. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullum nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai zai ɗanɗana wato wannan mutuwa. Wannan mutuwa, kowa da yake raye a cikin wannan duniya, wata rana shi ma haka zai kasance. Ya kamata mu gyara ayyukanmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu zauna da 'yan uwanmu lafiya, mu zauna da dangi lafiya, mu zauna da maƙwabtanmu lafiya. Sabida ita wannan rayuwa taƙaitacciya ce a gare mu.
Allah Ubangiji ya ji ƙan Alhassan Haruna, Allah ya yafe masa kurakuransa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke gani, ga jama'a nan duk mun zo wato wajen jana'izan shi Alhassan Haruna kenan. Mai kyan. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, kamar yadda muke ji da gani, dan uwanmu ne wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara masa rayuwa a da, a yau kuma ya kaddara masa da mutuwa ko a jiya. To alhamdulillah, idan mamaci ya mutu, shi tashi ta ƙare. Mutuwa ta waninka kamar ana isar da saƙon cewa saura kai ne. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu gyara al'amuranmu saboda wannan rana da take tunkaro kowane ɗayanmu. Manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗan adam ya mutu, duka wasu ayyukansa suna dakatawa, sai dai ɗaya daga cikin ababe guda uku. Ko dai ya yi wata sadaka wadda za ta rinka gudana, Allah ya rinka rubuta masa lada, ko kuma ya kasance malami ne wanda ya karantar da addinin musulunci ake karuwa da shi, ko ya kasance ya mutu ya bar ɗa nagari wanda zai rinka yi masa addu'a. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ramin da muke gani dausayi ne a gurin wasu daga cikin dausayin aljanna. Manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗan adam ya mutu, aka zo aka sanya shi a cikin kabarinsa, abin da ya tabbata bisa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana fuskantar alƙibla a nema masa gafara. Manzon Allah yake cewa ana binne shi, mutanen da suka binne shi suna juyawa, Allah zai turo a tashe shi. Annabi ya ce zai rinka jin tafiyar waɗanda suka kawo shi suna komawa. Za a yi masa tambayoyi, tambayoyi na cikin kabari, kuma tambayoyi ne masu cike da rikitarwa. Tambaya ce irin wadda in aka maka kafin ka ba da amsa an sake maka wata. Domin masu tambayar ba mutane ba ne, mala'ikun Allah ne. Idan Allah ya taimaki mutum ya amsa wannan tambaya, in yana daga cikin waɗanda Allah ya musu rahama, annabi ya ce za a turo tun daga kabarinsa a yi wani rami a ja fayif sai ya dangana ga aljanna. Allah zai dinga shayar da shi ni'imar aljanna a wannan rayuwa ta barzakhiyya. Idan ya kasance akasin haka, Allah ka mana tsari. In an masa tambayoyi ya gaza ba da wannan amsar tambayoyi, Allah zai turo mala'iku su ainihin rarike kabarinsa tun daga lokacin a ja wata ƙofa sai ta dangana da wutar jahannama. Allah ya rinka shayar da shi ɗumi na azabar wuta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kan waɗanda suka mutu, Allah ya gafarta musu. Wannan ɗan uwa namu Allah ya ji kan shi, Allah ya gafarta masa. Daga cikin alamomi na wanda ake kyautatawa mutum zato akwai jinya. Wannan bawan Allah ya kwashi watanni yana jinya. Shekaru, wanda ita jinya ɗin nan ibada ce. Idan Allah ya taimaki mutum ya ci jarabawar. Sannan an sallaci gawarsa cikin al'umma waɗanda mun haura guda 200. Shi ma wannan arziki ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya mutu aka samu mutum 40 wanda ba sa shirka suka sallaci gawarsa, to ana kyautata zaton Allah zai cece shi daga ainihin azaba zuwa ga rahamar shi. So Allah ka ji kan bawan Allah nan ka gafarta masa. Gabanin mu masa addu'a, ƴan uwa ku mu ji tsoron Allah. Ba wani abu da ya rage mana yanzu face mu gyara ayyukanmu. Mu sani duk abin da mutum yake sana'antawa, Allah yana nan ya turo wani mala'ika mai ƙididdige abin da kake faɗa da abin da kake aikatawa. Allah zai sa wata rana a tayar da kai a yi maka tambayoyi akan abin da ka sana'anta. Kuma yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na kewaya cikin makabartar nan, akwai abin da ya bani al'ajabi sosai, yadda na ga makabartar ta zama kamar kasuwa. Kamar ka je kasuwa ne, kowane shago da signboard ɗin. Wannan rubuce-rubucen wallahi sun saba karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wani abu da za su amfani da shi mamaci. Mu sani cewar ɗan adam in ya mutu ba abin da yake buƙata face addu'a, a nema masa gafara. Wata ran sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Na ji wani ya rasu, annabi ya zo yana masa wata addu'a, sai na ji dama ni ne na rasu annabi yake min wannan addu'a. Kuma babu wata addu'a da in Allah ya amshe ta ga mamaci da tafi wannan falala. Allahumma gafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i. Ita ce addu'ar da muke karanta ta a kabbara ta uku yayin da ake gabatar da sallah. Saboda haka ƴan uwa, ina wannan nasihar ne ga duk wanda Allah ya sa nashi ya mutu. Wallahi in dai kana son shi so na gaskiya, baya buƙatar waɗannan alluna ko kaɗan, ba abin da yake da buƙata, kuma ba abin da za su amfanar da shi. Hasali kai da ka zo kasa kana ganin wata mafita ce gare shi baka yi masa gata ba, hasali ma ka saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ka yi wata shaida ko wata alama wadda in ka zo za ka iya gane kabarin dan uwanka. Akan dan samu dutse ko wani abu wanda aka ga ba zai riɓe ba ko ba zai narke ba, akan sa shi ta daidai ainihin kai inda dai alamar za ka gane ga kabarin dan uwanka ko mun shekaru, babu laifi. Hatta shi ainihin wannan tudun kabarin larura ce ta sa muke yin shi tudu haka saboda yanayi irin na ƙasar mu. Amma abinda sunna ta tabbatar, ba a yin shi ya wuce tsawon tsani ɗaya tudun shi haka. So amma galibi in ba a tara ƙasar haka ba, za ka samu da wuri zai ainihin baje, saboda kwakulawar ana yin ta ba asalin wadda ake da buƙatar ta yi zurfi ba ne sosan gaske. So muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan ainihin sallata su da muka yi. Muna roƙon Allah ya ainihin kyautata namu ƙarshen idan mutuwar mu ta zo. Iyalan da ya mutu ya bari, Allah maɗaukakin sarki ya shirya masa da su. Ubangiji subhanahu wataala yadda ya ɗauki akalar kulawa da shi, kulawa da su ya danka a hannun shi, Allah maɗaukakin sarki ya danka akalar kulawa da su a hannun waɗansunsu. Yan uwa da ainihin abokan arziki, muna yi mana ta'aziyya. Da haka za mu juya mu kalli alƙibla mu nema masa gafara, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu shi za a tambaye shi. Allah ya bashi ikon amsa tambayar da za a yi masa a cikin.